Tsuntsu.
Dan gidansu yake Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Ya ɗaga addar da ya sare ni a kai, sai na sa hannuna, ina sa hannuna shine ya same ni a hannu, hannun ya fita.
Wani matashi kenan da aka cire masa hannu bayan da aka yi amfani da adda samfarin gaya wa jini na wuce. A daidai lokacin da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ya cika, a wasu al'umma na ganin cewa ɗaukan matakin soji ba alkhairi ba ne akan ƙasar Nijar.
Malaman ƙasar nan kaf sun yi ittifaki, sun ba da shawarar cewa a zauna ya fi a ce a yaƙin nan.
A nan ko wani matashi da ya kwata halin ƙuruciyar ɓera ya saɗaɗo ne tare da sace wani ganda, sai dai kuma ya girbe talatarsa a Laraba. Wayannan da ma wasu ƙayatattun rahotanni na nan kunshe a cikin shirin Kowane Tsuntsu na rana.
Dan gidansu yake Invicta Nasara.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aliyu Hussein Badukko, sannan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Kowane Tsuntsu na rana. Shirin Kowane Tsuntsu dai shiri ne a bisa al'ada ke kawo maka rahotanni iri-iri, kama daga ban tausayi, ban dariya, ban al'ajabi, har ma da ban haushi. Har wa yau shirin bai tsaya nan ba, domin ko yakan yi zuzzurfan bincike kan lamarin da ya shafi al'umma. Za mu faro batun namu ne da batun ilimi, ganin cewa ilimi shine gishirin zaman duniya, kuma har kullum burin iyaye shine su ga 'ya'yansu sun samu ilimin addini da na zamani. A nan dai makarantar El Faruk Islamic Academic ne ta yaye ɗalibanta maza da mata karo na biyu da suka hada da mahaddatan Alkur'ani mai tsarki gami da waɗanda suka kammala karatun boko. Daga cikin waɗanda suka haddace Alkur'ani guda takwas, sai kuma wanda suka yi sauka su guda tara. Taron dai ya samu halatta manyan baƙi da dama, ciki har da Sarkin Gombe, wanda ya samu wakilcin ɗan makwayan Gombe, Alhaji Abubakar Manka, inda kuma ya yaba wa iyaye kan namijin ƙoƙarin da suke yi wajen ganin sun turo 'ya'yansu makaranta.
Ba zai yiwu ba ba tare da haɗin kan iyaye ba. Dole sai iyaye sun ba da goyon baya yadda karatun zai samu ya kammalu. Shi Sheikh Umar Zaria shi kaɗai bai isa ya yi wannan ba ba tare da goyon bayan iyaye da malamai gaba ɗaya. Sheikh Umar Shehu masoyin Mai Martaba Sarkin Gombe ne. Da wannan muka ga mu duk inda masoyin Mai Martaba Sarkin Gombe yake, masoyin jihar Gombe ne gaba ɗaya.
Shi ma a nashi ɓangaren, shugaban makarantar El Faruk Islamic Academic, Sheikh Umar Shehu Zaria, ya yi mana ƙarin haske ne dangane da yaya wannan ɗalibai.
Da tana unguwar Dosa, Bello Abdullahi Road, lamba 6, kamar yadda galibi aka sani. Yaye wato mahaddata Alkur'ani kimanin mutane takwas da suka haddace Qur'ani, sannan tara wanda suka yi yaye, sannan kuma ɓangaren boko muna da mutum 18 su ma da suka yi graduating. Kamar yadda na faɗa a jawabin da na yi na shugaban makaranta, na faɗi wannan shine mataki farko na karatu, kuma su sani yanzu suka fara. Ƙalubalen da ke rayuwa yanzu dole sai an yi karatu sosai. Sannan kuma ne kira ga iyaye su ma su karfafi yaran, ya zamto sun ba su goyon baya a karatu ɗin nan. Yanda yaro ke son karatu, iyaye ba su karfafe shi ba, ba a cin nasara, saboda mun ga haka a yawa daga cikin yara.
Shin ko me wa'innan ɗalibai za su ce ganin cewa wannan rana ce da ba za su manta da ita ba a tarihin ƙasa ko duniya? Sai suka kaɗa baki suka ci.
Sunana Ahmad Umar, ɗalibin Al-Faruq Islamic Academy. A gaskiya dai ina farin ciki sosai ba kaɗan ba. Sannan ina godiya ga malamai na wanda suka tsaya tsayin daka har nayi wannan hadda, ina godiya gare su.
Abdullahi bin Umar. Ya a yau ina cikin farin ciki saboda yau babbar rana ne a gare ni wanda Allah ya sa na kammala Alƙur'ani, kuma ina mai jinjina ga malamai na wanda suka tsaya tsayin daka akan na sauke Alƙur'ani da kuma iyayena wanda suka jajirce a kai.
Sunana Muhammad Muhammad Girema. Ina jin daɗi ne sosai, daɗin da ban taɓa ji ba ma. Gaskiya fata na farko shine Allah ya saka musu da gidan aljanna.
Amina Musa Kamis. Gaskiya ina samun farin ciki sosai, kuma ina godiya ga malamaina da suka tsaya har na haddace Alkur'ani. Allah ya musu albarka ya ba su abin da
Abubakar Lako. Gaskiya ina jin daɗi sosai kamar ka shiga aljanna.
والأرض الحق ويوم يقول كن فيكون.
To mu ana sai mu ce Allah ya sa an yi na tsoron Allah. Ta wannan kenan. Masu iya magana kan ce duk wanda ya ce uwar wani ba za ta yi bacci ba, ko shakka babu shi ma tasa ba ta rintsa ba. 'Yan kwanakin nan dai ana ta murna bako ya tafi, ashe yana nan a bayan gari, duba ga cewa a 'yan kwanakin nan harkar sare-sare da shara na ƙoƙarin dawowa. Inda daga gaje an ce an sare wancan an ƙwace masa waya, ko kuma kaji an ce faɗa ya ɓarke a tsakanin matasa, inda yake kaiwa ga rasa rayuka. Sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna ya ce zai sanya kafan wando ɗaya tsala ga duk wa matasan da suka ɗauki wancan ta'ada na yin shara, inda ya ce kowa ya ce kule, ko shakka babu rundunar 'yan sanda za ta ce masa cas. Wasu al'umman jihar Kaduna suka ce wannan mataki da kwamishinan ya ɗauka abin ayaba ne.
Sunana Muhammad Umar Ankiya na AC na kowa. Wannan kwamishina, Allah ya mai albarka. Na farko za ga an riƙe yaro da ya kai minti 15 ya ba da waya an kira wane wane, yanzu yanzu nan za ga ya fita daga inda aka kai shi domin a ɗauki mataki a kansa.
Sunana Umar Dan Salihi. Ya wannan kwamishina na 'yan sanda, sai dai mu ce mai Allah ya saka da alheri, ya bashi ikon ƙudurin da ya ɗauka, Allah ya bashi ikon ciki.
Sunana Haruna Musa Hussaini, wanda aka fi sani da El Harun Construction and Metal Work. Gaskiya wannan ƙuduri da ya ɗauka ƙuduri ne wanda mu 'yan jihar Kaduna mun daɗe muna nema, kuma muna ƙoƙari in Allah da za mu ba shi goyon baya 100%.
A nasa ɓangaren, sarkin anguwar Sunusi ya yi ƙarin haske kan irin rawan da suke takawa don ganin cewa an dawo da zaman lafiya a cikin al'umma.
Sunana Umar Sani Sanusi, sarkin anguwar Sunusi. Wannan al'amari da yake nema ya dawo mana gaskiya ba abu ba ne mai na jin daɗi ko na farin ciki, saboda mu nan sarakuna mun zazzauna da ƙungiyoyin matasa daban-daban. Hakiminmu ya ba da umarni kowane dakaci ya je ya zauna da matasan da suke cikin anguwar shi akan menene matsalolinsu, sana'a ce matsalar ka ko karatu. Idan maganar sana'a ne, ya ba da umarni za a ɗauki wannan matashi a je a neman mai kalar sana'ar da yake so. Idan kuma karatu ne, ya ba da umarni duk yanda za a ga wannan matashi an je an kai shi inda zai samu ilimi, saboda ba don komai ba, saboda yanda zai tafiyar da al'amuran rayuwar shi.
Mai sauraro, kana saurara shirin Kowane Tsuntsu ne da ke zuwan maka daga sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kan mita 98.9 a zangon FM.
Kowane tsuntsu kukan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
To madalla. Da shirin namu ya garzaya jihar Kano kuwa, kotu ne ta yanke wani matashi hukunci bayan da aka kama shi dumu-dumu ya saci ganda. Domin jin cikakken rahoton Barhumbi, wakilin Aliyu Shehu Fatasko.
A dai ranar Talatan nan ne aka gurfanar da wani matashi ɗan shekara 23 a duniya mai suna Abdulwahab Yusuf a gaban wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Kano bisa zarginsa da satar fatan saniya da aka fi sani da ganda, wanda kuɗinta ya kai kimanin naira 8,500. Yusuf, wanda ke zaune a unguwar Tukuntawa Kwatas da ke jihar Kano, ana tuhuman shi ne da laifin sata. Tun da farko mai gabatar da ƙara Inspector Abdullahi Wada ya shaidawa kotun cewa mai shigar da ƙara Fatau Awal da ke zaune a Tukuntawa Kwatas a jihar Kano ya kai rahoton lamarin ne ofishin 'yan sanda da ke Fage a ranar 5 ga watan Agusta da ƙorafin cewa wanda ake tuhumar ya sace masa fatar saniya da aka babbake. Alƙalin kotun mai shari'a Umar Lawan Abubakar ya bayar da umarnin da ta sakeyar wanda ake zargin zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 22 ga watan Agustan nan da muke ciki domin ci gaba da saurarar shari'ar. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Shehu Potiskum, Kowane Tsuntsu.
To an gaida ɗan mutanen Fatasko. A yau ne dai wani matashi da ke layin Zango Road a nan Tudun Wada cikin garin Kaduna. Wani matashi mai suna Muhammad Abdullahi ɗan kimanin shekaru 21, wani matashi da ya amfani da wata adda samfurin gaya wa jini na wuce.
Ya cire masa hannu a lokacin da yake karɓan fiyo wata. Bayan da aka garzaya da wannan matashi asibitin Dutse domin ba shi kulawan gaggawa. Shirin Kowane Tsuntsu ya tarar da shi a wannan asibiti, kuma ya yi mana ƙarin haske kan yadda wannan lamari ya faru, inda kuma yake roƙon da hukumomi su yi abin da ya dace.
Shi Suleiman yaron Yara Bros, za mu yi faɗa da shi da rana a cikin zango aka raba mu. Ya ma manta na fata na maganan ma da dare wajen isha sai na fito wajen zango wajen wani shago na zo an san fiye wata. Na miƙa hannuna haka a bani fiye wata, har an miƙo min na kai hannuna dan ansa, kawai sai na ji sun fara sara na a baya. Ina juyowa ya ɗaga addar zai sare ni a kai, sai na sa hannuna, ina sa hannuna shine ya same ni a hannu. Hannun ya fita a take a wajen ma su Suleiman ɗin da shi da wasu abokan shi guda biyu.
Wanne hannu ne daga ciki?
Hannun hagu. Na bar wajen na gudu, suka biyo ni da gudu tun daga bakin zango suke bi na da gudu. In na shiga wani gida suka shigo gidan, buƙata na shine ka bi min haƙƙina abin da aka min wannan. Da hannuna guda biyu ne amma sun zo sun sare min guda ɗaya, yanzu ya rage saura guda ɗaya.
Jami'an 'yan sanda sun yi nasarar carafken cafke wannan matashi da ake zargi. Ta mu ana sai mu ce Allah ya kawo mana sauƙin al'amura ya kuma zaunan mana da jihar mu lafiya da ƙasa baki ɗaya. A daidai lokacin da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka ya cika kan sojojin da suka ƙwace mulki a jamhuriyar Nijar. Har yanzu dai al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, inda suke ganin cewa ɗaukan matakin soji a kan jamhuriyar Nijar ba daidai ba ne. Duba ga cewa fa Najeriya da Nijar akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninsu. Alhaji Abdullahi Matan Fada ɗan kasuwa ne da ke gudanar da harkokin kasuwanci a kasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya yi mana ƙarin haske kan yadda wannan lamari zai shafi ta fuskar kasuwanci.
Da Nijar aka yi wannan juyin mulki, soji suka yi wannan juyin mulkin, ai duk wanda yake kasuwanci a arewacin ƙasar nan ya san cewa an samu canji da koma baya na kasuwanci tun daga lokacin. Saboda haka ni ina ganin cewa abin da ya shafi Nijar to tsundum ya shafi Najeriya ne kai tsaye. In wani ana ganin cewa an yi haka ne don a ƙuntatawa 'yan Nijar, to ai a ta Najeriya ma an cutar da ita. Domin mafi yawanci akwai abubuwan da ake shigowa da shi wanda mafi yawancinsa daga Nijar ake shigowa da su. Dole daga can muke amfana da shi, su suke shigo da shi. Kuma kasuwancin nan an daɗe yin shi tun kafin a haifi iyayen iyayenmu. Domin aka yi haka mu an cutar da mu kuma an farraka tsakaninmu da waɗannan.
Inda ma ya ce fa akwai daɗaɗɗiya alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar.
Malaman ƙasar nan kaf sun yi ittifaƙi sun ba da shawarar cewa a zauna ya fi a ce a yaƙin nan.
To Allah ya kyauta. A nan kuma wani bawan Allah ne yake neman taimakon ku bayan Allah. Duba ga cewa yana fama da lalura kuma yana buƙatan kuɗi. Don haka yake roƙon bayan Allah da su taimaka masa da abin da zai samu ya yi magani.
Sunana Hassan Aliyu. Wallahi sanadiyan kawai abu ne ya ɗan ɓullo mun haka kamar tsira haka da sauransu, shine kawai sanadiyan da laluran. To ashe ya ci daga ciki da aka fasa dinga samun zazzaɓi da sauransu. A haka haka dai har ƙafan dai ta fi ƙarfin yanda za a yi. Muka zo farko muka zo asibiti, doctor ya ce min sai an biya 150,000 ya buɗe ƙafan a cire tsutsotsin da suke ciki. To a lokacin muka ba da 130,000 ya buɗe ƙafan ya cire tsutsotsin da suke ciki. Daga baya ya zo ce ma dole ƙafan za a yanke. To halin yanayin rayuwa ya sa ba mu da hali muka koma gida muka ci gaba da yin na Hausa. To har yanzu dai muna ta yin na Hausa ne dai kuma Allah har yanzu dai Allah ya ƙaddara dole dai still dai yanke ƙafan za a yi. To shine muke neman taimako wajen al'umma Annabi wanda yake da shi Allah ya sa muke neman taimako.
Idan za a neme ka, akwai wata lambar waya ne da kake da shi?
Eh, 080 39 53 54 81.
A wani asibiti ne?
Almansur Hospital.
To Allah ya sa a dace. Mai sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin Kowane Tsuntsu da Rana. A madadin shugaban sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, Aminu Sani Sado, sai abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Aliyu Husaini dan mutan ba da kuke cewa a huta lafiya.
Kowane tsuntsu kukan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.